Lambobin nan na Opay za ka aje mana sadaka a kai, amma ba mu yanke abin da mutum zai aje ba, duk abin da Allah ya hore. Yawwa, wannan dai muna badawa ne don Allah, amma ƙa'idan aiki na ne ko bincike zan yi sai an aje mun sadaka. A to sannan kuma wanda za su tura sefa, wannan namban mai 08038816085, sai su tura a kan namban garin da za su tura Kano. Sannan kuma wanda za su tura account na Maineta kai tsaye, za su yi amfani da 8038816085. A nan za su tura cikin Maineta kai tsaye insha Allahu. A to fa'idan da za mu ba da shine, ina wanda yake so duk abin da ya tunkara a rayuwarsa, hidima ne ka tunkara na kuɗi ko menene, daga hidiman ta zo gab ana tunanin abu zai wahala, kawai sai kaga Allah ya kawo maka buɗin kayan hidiman. To duk idan ka kai sallah sai ka karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram kafa 11 ko kafa 33 ko kafa 13. In Allah ya yarda in mutum na wannan ba zai taɓa zama ba kuɗi ba. Sannan duk wani hidima da ya taso masa zai ga Allah ya kawo masa yadda zai yi ba tare da ya sha wahala ba insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa da al'amuran su ya tare da shi.
To, shi mai wannan hannu lallai zai samu walwala da farin ciki da sukuni. Sai dai akwai kyasa-kyasai na hukuma da zai taso wanda yake za a sha wahala a kai, ko su kai ko a kai su. Sannan zai hulɗa da Fatima da Aisha da Rabi'atu, lallai zai hulɗa da su. Sannan kuma yana fuskantar lalacewa harkoki. Duk abin da ya samu sai dinga lalacewa. Sannan ga nan zai samu dukiya ta hanyar ɗan uwa. Nan ba da jimawa ba wasu kuɗaɗe za su ta hanyar ɗan uwansa. Sannan kuma zai hulɗa da manya-manyan mutane a rayuwarsa. Zai fita daga cikin damuwa, zai yi wani baƙon babban mutum. Sannan kuma ya kula ana shirin damfararsa. Lallai ana shirin a zo a damfare shi. Sannan kuma lallai zai yi wata tafiya na wanda babu zato babu tsammani. Kuma in Allah da wannan shekaran za ta zo masa da alkhairi da buɗi, sai dai ya kiyaye sabgogin da ya danganci sabgan da ba kasuwa ba. Saboda shi gabaki ɗaya harkokinsa sun fi yawa a kasuwa. Idan yana harkan kasuwa zai samu kuɗi, sai dai a yanzu haka akwai jifa a tattare da shi. Saboda kallo na kuɗi da ake masa, ana ganin shi mai kuɗi ne, an sa shi a gaba kuma.